Alaikum.
Salamu alaikum. Ta Laliya, kina kan magana da Gwammaja Entertainment, ɗan jaridar Kannywood na gaskiya da gaskiya, mai ɗaukar rahoto daga taskar Kannywood.
To producer, barka dai.
Na ga bidiyon ki da ta yawo a yanar gizo-gizo akan an tsiya ta ki, an kwashe miki kuɗaɗen ki sakamakon kin karɓi kuɗin corona, an zo ko ana bibiyar ku da ɗebe wannan kuɗin. Shin lokacin da kika karɓi kuɗin nan an gaya miki cewa kuɗin nan kyauta ne, ko kuma dai an ce miki cewa zaki yaɗin mage ne?
To producer, idan da kuɗin nan bashi aka bani, yaushe na isa in ci bashin 500,000? Ai na san ba zan iya biya abin da kun da zan biya. Kaga akwai wani mutum yake ma'aikacin banki na daman can na san shi. Ba na son kama suna. Sai yake cewa ai suna harkar corona, ana bar tallafin corona. Amma sai kana da kamfani, business name za a baka.
CAC.
To a lokacin business name din a lokacin nan 15,000 17,000 ake yin sa. To ni dai abin da na kashe a wannan lokacin, na kashe kusan 100,000 da wani abu.
Na'am.
Saboda mun je, ya kai mu Abuja, mun je Kaduna, mun je mun yi jarrabawa da sauransu dai. So da muka dawo bayan an yi wata ɗaya sai aka na ga alert ɗin 500,000.
Ila.
400 ne ma da ko 70 ne na gani, na manta. To shi ne sai ni kuma a ofis ɗin da na ga ai sun yi wahala kuma sun ci kuɗin kyauta aka ba mu tallafin federal ne.
Corona.
Kawai ni kuma sai na kashe musu 200 a ofis ɗin da babba yaransa can ma barin gama can ma 'ya'yansa matansa na aika musu da kuɗi.
Bayan CAC, bayan
Duk na alheri 200,000, kaga na kashe 300, na samu 300. To 300 ko da na tashi sai na biya kuɗin hayar gidana 250,000, 50 ɗin kuma sai na je na siyo su shinkafa, su taliya, haka dai su manja, su kayan miya, kayan dai cefanen abinci na je na cefane da su.
An ci dabge. Na'am, an ci dabge na 50,000 kawai ke ci.
Eh.
Wannan shine ake ce an zo a ta banza banza ba da samu ba, subhanallahi.
To kuma
To gaskiya wannan abubuwan ya gigita al'umma da dama.
A'a, ina son faɗa maka abin da ya sa ne maganar ai. To kuma yanzu haka sai aka dinga zuwa ana kwashe albashin jiya da aka mun, an kwashe gaba ɗaya.
Ilaha illallah.
To, kuma da na duba na ga sunan wanda suka kwashe min kuɗin, ba wai zato nake ba, na ga sunan su, ba na son faɗi sunan su ne. Na ga sunan su, na ga kuma sunan bankin, sannan kuma na kira wanda ya ba mu kuɗi, na faɗa masa, na ce kaji kaji fa, sai ya ce eh tabbas su suka kwasa miki kuɗi. Kuma da Allah ya kama wannan watan ma da muke ciki, shi ma suka kuma bi na su kuma kurmushe ni.
Ilaha illallah.
To in gaya maka wannan albashin da shi nake ci, nake sha, nake biyan kuɗin haya, nake rayuwa ta da 'ya'yana cikin rufin asiri ba tare da an san halin da nake ciki ba. To yanzu an zo an tona min asiri, an bankaɗa ni, an hankaɗa ni, an zo an talauta ni da albashin nake daga duk wani ma'aikaci da kuɗin sa yake amfani, ko kasuwanci kake har da kuɗin ka kake amfani.
Subhanallah.
Zan je ina maula, ina bin titi titi, ina ta taimaka mun.
To Laliya.
Yanzu duk wanda nake taimaka mun gani zan yi fim ce yana da kuɗi, ko baka ba ne?
Ayu zumi.
Idan eh.
An ce ta ake ka ta fara jaruma ce wacce ke shirin daɗin kowa. Na san ana cire miki yan rafa rafa suna daɗin kowa, ko sun cire ki ne kwana biyu?
To ai tsaya ka ji producer, kai ma fa ka san harkar na tunda harkar fim nan kake. Yanzu daɗin kowa mutum miliyan nawa ne a cikin secretariat, a cikin industry nasu masu ma'aikata? Mutum miliyan nawa ne, nawa ne suke biyan albashi? Ai ba daɗin kowa kaɗai ake ba, ana ayyuka da yawa a cikin, kuma duk mutum da shi ke biyan kowa da kowa. Kuma daɗin kowa ban yi aiki ba sai su biya ni. Ai ba aikin gwamnati ba ne ba da zaka dinga
Wato shi ba irin shi bayanin kwantar ba ne kenan, sai dai in kai aikin ka a biya ka kenan.
A sani mana muke yi, in mun yi sani ba sai mun yi aiki za a ba mu ba.
Na'am, na'am.
In ma sun ba mu, za su ba mu abin da zai yanke mana talauci ne.
To jama'a, gaskiya ya kamata wannan gaskiya nan baiwa Allah ya kamata dai a duba ta wannan banki da sauran su da wanda suka taimaka wa jihar Kano, wato ƙasar Laliya. Ita yanzu ta waye gari ta ganta a watan bakwai. Ma'ana ana iya mata kuɗaɗen ta, kuɗin da aka bata a tunaninta kyauta, har ta raba da wajen 200,000 cash. Dan na tabbata wannan kuɗin da gumunta ne ta je ta yi aiki ta bata ba 200,000 na 500 ko 600 ba. Ba zai yiwu.
Wallahi zan bayar, ai baka san halina ba ne ba, wallahi zan ba ni kuɗi ba na ba ne ba guna.
A'a, a wai misali wai aiki na da bukatun da suka fi wannan abin fi sabilillahi.
You have 1 minute remaining.
Gane? To dan haka a taimaka dan Allah ba ita din ma wai al'umma masu irin wani matsalolin gaskiya da dama ana ci ana zira da musu kuɗaɗen su, a taimaka a dinga dan ɗaukar dan wani abu daga cikin kuɗin kaɗan ana dan ba su suna dan buƙata.
Tun da shi ya su suka mun hanya. To yawwa, kana ji na?
Mm.
Ni abin da suka yi mun, abin da ya kona da suka kwashe kuɗi suka tsaya ta ne, abin da ya kamata da sai su kira mu, su turo wani message ta waya.
Eh, eh, eh.
To duk wanda sun ya ci kuɗin corona ya zo da Allah na son ganin shi.
Yaɗin mage ne, yaɗin mage ne.
Kaga da sai mu zo a yi mitin da mu a faɗa mana, to duk wata za a dinga ɗaukan kaza, duk wata za a dinga ɗaukan kaza, amma albashi ɗin gurgun kai kwana 30 kana aiki a kwashe ma kuɗi, to aikin me nake? Ni ba na aikin komai sai aikin gwamnati ba.
Don Allah da za mu shiga da wani korafin naki, izan Allah kuma zai je kunnen wanda ake buƙata insha Allah. Tunda wannan abin namu suna bibiyar sa manyan mutane. Mun da muke fatan alkhairi, za mu kuma ƙara kira ki interview da ke face to face, ganin annabin tsohuwa ƙuru da ƙuru ki sai dillali.